Nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke tattaro muku al'amura da za su shafi al'amura na yau da kullum, tare da kuma ba 'yan siyasa dama domin su zo su tattauna da su domin bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu ga al'ummar mazaɓunsu daban-daban, inda kuma mukan zagaya har mazaɓun Domin ganewa idon mu irin ayyukan wato ribar dimokuraɗiyya da aka kurɓo musu daga majalisu daban-daban. Yau ma kamar kullum, sunana Abdulfatah Hassan da na saba gabatar muku da shirin, inda a yau muna tare da Alhaji Habib wato Muhammad Gajo, wanda yake ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wanda yau ma kamar kullum, kamar da kuka sani, ba bako ba ne a dukkanin shirye-shiryenmu. Amma kafin mu gabatar muku da shi, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo shirin sai ɗaura. Sannan kuma kun riga kusan cewar shirin yakan kawo muku labarai daban-daban, wanda a yanzu haka muna da wasu labarai da suke nuna cewar wato a ha yanzu dai ana ta batun maganan. Akwai labarin da yake cewa wato wani mahaifi da ɗansa sun faɗa rijiya kuma sun mutu a can jihar Kano. Sannan kuma akwai labarin da yake cewa Babangida Aliyu ya bayyana dalilinsa na wato dalilin da ya sa Atiku zai ci jihar Rivers da sauran jihohin kudu maso kudu, in ji faɗan shi tsohon gwamnan na jihar Neja. Sannan kuma akwai dalilin da yake cewa dalilin da ya bar wato karatun, akwai wani ɗalibi da ya bar karatun likitanci yana aji 5 inda ya koma tuka bairo. To sai mu ci Allah ya sauka. Akwai kuma labarin da yake cewa ta wato tana nan tana ta karewa jam'iyyar PDP a jihar Sokoto, inda yayin da fitaccen wani kwamishina ya kaura ya bar jam'iyyar ta APC wato PDP ya koma jam'iyya mai mulki ta APC. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa an tsinci gawan wani mutumi tare da wata budurwa wanda a nan a wato a wani kango a jihar wato a wata jihar Arewa. Sannan kuma akwai labarin da yake cewa matashi ya yi watsi da kyakkyawar matarsa inda ya auri wata nakasassa, inda kuma ya ba da dalilansa. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa tsantsar kyawun ango da amaryarsa ya sa mutane suke tada wato jijiyan wuya a wato kafafen sada zumunta. Akwai labarin da yake cewa 'yan bindiga sun sake kai farmaki cikin birnin Katsina na wato da tsakar rana, mutane sun shiga tashin hankali. Hakanan kuma akwai labari da yake cewa Abuja ba na yaku bayi ba ne, inda wata wato budurwa ta nuna wani gida wanda yake a wani dillali ya kai ta ya nuna mata akan kuɗi naira 750,000. To sai mu ce Allah ya sauka. Akwai labarin da yake cewa ma'aurata sun maka makwabcinsu da zakaransa a kotu saboda yanda ya ke damunsu. Akwai kuma labarin da yake cewa jigajigan jam'iyyar PDP guda shida ba za su tsaya takara ba, wato ba za su tsaya takara babban zaɓe na shekarar 2020, wato jigajigan jam'iyyar PDP guda shida ba za su tsaya takara a babban zaɓen shekarar 2023 ba. Sannan kuma akwai labarin da ke cewa APC ta faɗi wato ta faɗi sunan wani gwamnan PDP da ke da hannu a matsalar tsaro a jiharsa. Hakanan kuma za mu hukunta duk kwamandan da 'yan ta'adda suka kai hari yankin sa, in ji shugabar wato in ji shugaban hukumar nan na wato Civil Defense na nan Najeriya. To haka dai waɗannan su ne labaran da za mu iya kawo muku, inda a yau maudu'in namu za mu tattauna shin rikicin da yake faruwa a jam'iyyar PDP, domin kuwa tun a farko-farko an ga cewar kusan babu wato kura a cikin jam'iyyar PDP, amma bayan zaɓukan fidda gwani da aka yi kuma da kuma lokacin da aka bayyana wato gwamna Okowa a matsayin wanda shi Alhaji Atiku Abubakar ya ɗauka a matsayin mataimakin da su yi takara a shekarar 2023, ƙura fa ya fara tashi a wannan lokaci, domin ko an shiga sulhu daban-daban, inda a yanzu dai an ja birki, an ja layi tsakanin shi Atiku Abubakar tare da gwamnan Nyesom Wike na jihar Rivers. Shin tsakanin Atiku da shi Nyesom Wike, wanda ake ganin cewar Rivers tana da muhimmanci a can wato kudu maso can inda yake wakilta, musamman shi a can jihar Rivers din, sannan kuma kasancewarsa gwamna ana ganin akwai tasirin da zai iya yi matuƙar, shin muna ganin cewar idan babu Wike, shin Atiku zai iya yin nasara ko bai zai iya yin nasara ba? Kamar yadda aka taɓa jiyo shi Atiku Abubakar din shi ma ya yi magana, ya ce ai ko da Wike ko ba Wike zai iya cin zaɓe. To waɗannan su ne ababe. Idan kuma har haka ta faru tsakanin Wike da shi wato Atiku Abubakar, me ake ganin menene makomar ita jam'iyyar ta PDP? Wanda kuma a kwanan nan mun ta ganin mutane da dama suna ta kaiwa shi wato Wike din ziyara, wanda ana ganin cewar kamar barbaransa suke na cewar ya dawo jam'iyyar ta APC, jam'iyya mai mulki. To ko wannan abun zai yi ko bai zai yi ba, duk dai za mu ji daga bakonmu. Amma kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai ɗara muka sai mu ce a dakace mu.
Eh, Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗi.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Inda idan masu kallo kuna biye da mutum a farkon shirin kafin mu je hutun rabin lokaci, na shaida muku cewar muna tare da Alhaji Habib Muhammad wato Gajo, wanda yake mai sharhi ne akan al'amuran da kullum. Ranka daɗe, barka da shigowa.
Barkanmu da warhaka.
To alhamdulillah. To ranka daɗe, idan muka kalli wato yanzu shirye-shirye kusan ta yi nisa, wanda ake ganin cewar a wata mai kamawa kusan 28 ko 27 ake ganin cewar ita hukumar zaɓe mai zaman kanta za ta kaɗa gangan siyasa, wanda za ta ba wasu 'yan siyasa damammaki domin su je su fara yaƙin neman zaɓe, wato inda za ku je su fara yi wa talakawa alƙawura daban-daban na ganin cewar sun wato lallaɓe su domin ganin cewar sun zaɓe su a matakai daban-daban dukkanin jam'iyyu ɗin. To zuwa yanzu idan ka kalli al'amura dai ga su nan da yawa suna ta faruwa a ƙasar nan. Idan muka fara da ita jam'iyyar adawa ta PDP, za mu ga ha yanzu dai kamar ta gagara samun wato tsayuwa da kafafuwanta. Me yasa? Ba wai ta dalilin rashin kuɗin gudanarwa ba, a'a, zuwa yanzu kamar a ha yanzu wato abin da ya shafi wato jam'iyyar APC na abin shafi wato rashin haɗin kai, to sai kama abin ya ƙara kunnowa ita jam'iyyar ta PDP, wanda ake ganin cewar zuwa yanzu akwai saɓani wanda yake an gagara zaman sulhu, domin an tattauna sai dai ka je wasu labarai a ce an cimma matsaya, an ginda wasu sharuɗa guda 14, wannan ka ji ya ce maka kaza, wannan ka ji ya ce maka kaza. Daga ƙarshe dai an jiyo shi Nyesom Wike yana cewar akwai yiwuwar da alama jam'iyyar PDP ba ta iya nasara a wato zabukan da suke tafi ba a can wato jihar ta Rivers. Wannan kuma sai ana ganin kaman shagube ne ya yi wa shi Atiku Abubakar. Duk wannan kuma ana ganin kaman fushi ne da fusata da ya yi na rashin wato bashi dama ya zama mataimakin ƙasa, wanda kuma shi Atiku Abubakar yana da dalilai irin nasa da bai ɗauke shi ba. Ya kake kallon wannan rikici da kuma yadda zai shafi ita jam'iyyar?
To, alhamdulillah, zuwa yanzu kamar yadda na gaya ma kuma kamar yadda kai ma ka faɗa a wannan ɗinka na farko.
Na'am, kafin dai ka yi wannan ka ci gaba, ina neman afuwa. A masu kallo, muna mika ta'aziyya kamar yadda muka yi a shirye-shiryen mu cewar muna mika shi Alhaji Habib Lawan Gajo. To shine Habib Lawan Gajo wanda Allah ya wa Muhammad Gajo, wanda shine Allah ya wa wansa rasuwa. Wato shi ma kuma 'ya'yan wan wanda ya rasu din su ma suna kan hanya kuma suka yi hatsari suka rasu. To dukansu dai uku an yi jana'izan su. To muna mika maka ta'aziyya tare da kai da sauran 'yan uwanka da sauran iyalai. Muna fatan su kuma Allah ji kansu ya gafarta musu, mu kuma Allah sa mu cika da imani.
Amin, amin.
To muna godiya. Na'am.
Kanin babana ne ya yi rashin lafiya. Ya je shi ya kai kanshi asibiti. To, kamar yadda ka san ƙasar nan, babu asibitocin kirki.
To, subhana.
So ya je ya samu abin da ake kira blood clot, irin zuciyar shi ta toshe, jini baya tafiya.
Na'am, baya gudana.
Shine aka ce sai an mishi tiyata. So da aka mishi tiyatan, tiyatan ya zo da matsala, Allah ya ɗauki ran shi a nan Abuja.
A nan birnin tarayya.
So za mu je jana'izan shi a Illeman, ƙannena da suke cikin mota su biyar, biyu daga cikinsu babanmu ɗaya da su, suka yi hatsari, Allah ya ɗauki ransu, sauran uku kuma suna asibiti.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kamar yadda ka sani da hanyoyin Najeriya da asibitocin Najeriya, ba abin da za a ci.
To, muna fata Allah ji kansu ya gafarta musu.
Amin, amin.
To, masha Allah.
Maganar rikicin jam'iyyar PDP, ka san, bari in fara maka daga tushe.
To, inda ta faro kenan.
Jam'iyyar PDP ita ce kaɗai jam'iyya, tsohuwar jam'iyya a Najeriya wadda bata taɓa canza suna ba, bata taɓa canza logo ba, bata taɓa canza wani abu ba.
Bata taɓa rawa ba kenan.
Bata taɓa rawa ba.
To.
So wannan jam'iyyar tana da abin da ake kira internal mechanism of solving any crisis in the party.
To, lalle fa.
Duk rikici, hatta rikicin shugaban ƙasa wadda yake kan gado, idan yana da rikici a cikin jam'iyya, wannan disciplinary committee din shi yake warware matsalan, ya hukunta wadda zai hukunta, ya bamu wadda. An yi wannan lokacin Obasanjo, an yi wannan lokacin Jonathan, lokacin Umaru Musa Yar'adua ne ba a samu an yi ba. Duk waɗannan ƙorafe-ƙorafe an kai su, an warware su. So ita jam'iyyar PDP ba ta da matsala, ɗan takara bai da matsala, kuma shi ma Wike bai da matsala da Atiku, bai da matsala da takarar mataimakin shugaban ƙasa, don mutum ne da Atiku ya tuntuɓa sau uku yana cewa ya janye mishi ya zama mataimaki, ya ce shi ba mataimaki yake nema ba, shugaban ƙasa yake nema. Inda mataimaki yake nema, mataimaki zai nema. Amma tun da shugaban ƙasa yake nema, saboda haka shi yana cikin takara. Sau uku aka je takara ya faɗi. Kaga tun da ya faɗi, ba zai ma nemi mataimakin ba, kuma wallahi bai ma nema ba. Kwamitin da aka naɗa su zaɓo su tantance mataimaki, su suka sa sunan shi. Kuma har yau Wike shi ba maganar mataimaki yake yi ba.
Maganar haƙura a bashi takara yake.
A'a.
To.
Maganar cewa a canza national chairman na jam'iyya, Sanato Iyorchia Ayu, tun da dama alkawarin da aka yi cewa idan an samu ɗan takara daga arewa, shugaban jam'iyya zai sauka a kai kudu. Shi in kuma ɗan kudu aka samu, shi chairman na party zai ci gaba da shugabanci shi.
Na'am, idan ɗan takarar shugaban ƙasa fito daga kudancin ƙasar nan.
Kwarai kwa. To, abin da ke kai ruwa rana, abin da mutane ba su sani ba kuma ba su gane ba, shine shi Wike yana cewa tun da Atiku ya zama ɗan takara, ɗan arewa ne, saboda haka shugaban jam'iyya ya sauka a kai kudu.
Na'am, kasancewa shi ɗan ina? Shi ɗan shi shugaban jam'iyya ɗin.
Shi ɗan arewa ta tsakiya ne. Ɗan Benue ne. Dr. Iyorchia Ayu, former Senate president ne. So shi kuma abinda su Atiku da board of trustee members, su Babangida Aliyu, su Sule Lamido, su waɗannan shugabannin jam'iyyar, cewa suke a'a, Sai an yi zaɓe an gama ne
zai sauka.
Zai sauka. Ba wai a primary election ba ne magana take. To kasan Wike ya daɗe a cikin Siyasar jam'iyya.
jam'iyyar.
Ya daɗe yana cire national chairman, yana cire executive. Rikicin Ali Modu Sheriff da Ahmed Makarfi su suka kawo shi. Rikicin Secondus, shi ya kawo Secondus, shi ya cire Secondus, shi Uche Secondus shi ya kawo waye, shi ya cire wane ne, su suka kawo Ahmed Ma'azu, su suka cire shi, su suka yi wane ne, ka gane yayi, su suka kawo Bamanga Tukur, su suka yaƙi Bamanga Tukur. So ya daɗe cikin wannan rikicin jam'iyya. So abin da yake so shine jam'iyya ta sake dawowa a ƙarƙashin shi, under his control. Ka gane bayanin?
Ya dawo shine yake juya ita jam'iyyar.
Shine yake juya jam'iyyar. To jam'iyyar kuma yanzu ta fita a hannun gwamnoni, ikonta da wannan ɗinta ya fita a hannun gwamnoni, ya koma hannun ainihin jigajigan Jam'iyyar da suka kafa ta da wadda suka biyo ta a baya.
jam'iyyar. Na'am, to lalle fa.
So yana da wahala Wike tunaninsu da ra'ayinsu a game da jam'iyyar ya zo ɗaya da na shugabannin jam'iyyar da waɗanda suka kafa jam'iyyar, irin su Alhaji Sule Lamido.
Wato ra'ayin shi Wike bai zai zo ɗaya da Waɗannan mutanen da suka kafa ita jam'iyyar tun asali ba.
Ba zai zo ɗaya ba. Su Walid Jibrin, su wane ne, chairman board of trustees, ba zai zama ɗaya ba.
Na'am, to me yasa bai iya zama ɗaya ba?
Lokacin da yake so ya cire Uche Secondus, babu irin roƙon da ba mishi ba. Wata 2 ya rage, ka bari mutumin nan ya ƙarasa watan shi 2, ba a son rikici, ba a son zuwa kotu. An yi, an yi da shi, yaƙi, ya ce sai a cire shi. Ya je Rivers, ya je ya cire shi, ya kore shi a jam'iyyar. Da aka zo cire Wike, gaba ɗaya executive ɗin aka cire gaba ɗayansu.
Uche Secondus.
Duka executive led by Uche Secondus aka cire su.
To an rushe duka.
Aka sake zaɓo wasu sababbi. Irin wahalar da PDP ta sha ta kashe wannan wutar har a kotu kafin aka samu Daidaito.
daidaito.
To jam'iyya za ta ci gaba da haka? Ba za ta ci gaba da haka ba. Sun ce mishi, to tun da ka ce sai national chairman ya sauka, an ji duk mukaman da suke kudu za su dawo arewa, mukaman da suke arewa za su koma kudu.
To za a yi canjin mukamai.
Za a yi canjin mukamai. Kuma ai yawancin waɗannan mukaman, yawanci shi da mutum biyu ko uku suka kawo su. Su kaga asara ce gare shi. Shi yasa ya yi wannan furcin cewa wane ne duka yana ta issuing threat, yana ganin kamar wannan threat ɗin da yake issuing shi ne zai taimake shi, amma ba zai taimake shi ba. Kuma duk duniya kowa ya gani lokacin da za a yi primary election, an kira kowane ɗan takara, an ba shi minti biyar biyar ya yi bayani. A cikin bayanin da Wike ya yi, bai yi wani bayanin kirki ba. Ya ce, "I'm a party man. I'm a loyal party man. I remain a PDP. If I lose, I will still be a PDP. Ni cikakken ɗan jam'iyya ne, kuma haifaffen ɗan jam'iyya ne. Ina goyon bayan jam'iyya.
Ko da ko ya rasa.
Ko na rasa takarar da nake, ina goyon bayan jam'iyyata ta ci zaɓe."
Kuma yana nan a dai jam'iyyar.
Kuma yana nan a cikin jam'iyyar. Kuma idan kuskure shi ne, idan ya ce PDP za ta faɗi a Rivers, it means kenan shi zai faɗi, don yana da 'yan takara sanata guda uku.
Yana da 'yan takarar 'yan majalisa kusan guda goma sha nawa ne. Sa'an nan kuma yana da ɗan takarar gwamna, yana da ɗan takarar state assembly. So babu ta yadda zai yi anti-party. In yi anti-party, shi da kanshi zai faɗi, zai rasa komai.
Ƙaiƙayi kama kan mashaƙiya zai.
To.
To.
So zaman shi yi ma jam'iyyar aiki ta ci zaɓe shine mafi a'ala a gare shi.
Na'am. To amma Alhaji Habib, baka ganin cewar shi wato Wike yana da tasiri kamar yadda ya faɗa, shi ɗan jam'iyya ne, shi cikakken jam'iyya ne, haifafen jam'iyya ne, don ya rasa ma yana nan da ha yanzu da yana nan a jam'iyyance, yana nan a jam'iyyarsa. Baka ganin tasirinsa zai iya kawo ƙalubale ga nasarar da kuke hankoron cimma?
Wallahi shi yasa ake sauraron shi.
Saboda tasirinsa.
Saboda tasirinsa shi yasa ma aka kafa kwamiti a saurare shi. Ai ba a raina shi ba. Kuma Atiku da kanshi ya je har gidan shi kuma yayi magana da shi. To amma mutum ne wadda abin da yake faɗa daban, abin da yake aiwatarwa daban.
To.
Eh, shi kuma haka Allah ya yi shi. Ba lalle ba ne abin da ya faɗa ya aikata shi. Kai dai akwai waɗanda yake jin sun ɓata mishi a cikin jigajigen jam'iyyan. Ba shi ba faɗan shi ba, damuwan shi ba Atiku ba ne. Cikin jigajigen jam'iyyan yake ganin sun ɓata mishi, kamar irin su Babangida Aliyu, kamar irin su Sule Lamido, kamar irin su Ambassador Aminu Wali, kamar irin su wannan wadda yana ganin kamar bayan sun gama shan wahala a lokacin da PDP ta faɗi a mulki, bayan su Wike sun gama shan wahala, yanzu jam'iyyar ta samu ta gyaru, yanzu sun dawo suna cewa su ne iyayen jam'iyya. Ni na ganin wannan shine damuwan shi. To amma ba zai yiwu a ce a irin su wannan su shiga rikicin irin su Ali Modu Sheriff da Makarfi da aka yi ba, su shiga rikicin Uche Secondus da aka yi ba. Ka gane yayi. To amma yanzu tun da an samu abu wadda ake kira like minds, don ayo ce ayu like minds ne, tare suka yi SDP, tare suka kafa PDP, ka gane ai. So yanzu ainihin kamar yadda na gaya maka, waɗanda suka kafa jam'iyyar ne suka dawo suka karɓi ikonta. So wannan shine dalilin da ya sa shi Wike yake fushi da hakan. Yana ganin kamar barazana ce ga irinsu Fayose, irinsu wannan da yanzu suke tasowa a siyasa. Suna ganin kamar waɗannan shugabannin ba za su, tsofaffin shugabannin ba za su basu su wala a cikin jam'iyyar kamar yadda suka saba yi, su cire su saka, su nada su dora, su tumfuke kamar yadda suka saba ba.
Na'am, Alhaji Habib, baka tunanin cewar Wike, ganin cewa ya tsinci kansa a cikin wannan matsala, har yanzu dai ana ta kan, wato kace dai saboda tasirinsa ne yasa ake ta ƙoƙarin a shawo kan lamarin, baka iya ganin cewar zai iya yin antifati din kamar yadda kace kana ganin shi bai zai iya ba, amma dai kuma ko da bai ba iya ficewa ma daga jam'iyyar ta PDP ya koma ta jam'iyya?
Ba zai iya fita a cikin jam'iyyar Saboda ita jam'iyyar PDP ita ta haife shi.
Me yasa bai zai iya fita ba?
Ita ta goye shi, ita ta raya shi. Ai abinda da gwamnonin APC suka je wurin shi, ai abin da ya gaya musu kenan. Shi yasa na ce maka Wike ba mutum ne abin da yake faɗa ba shi yake aiwatarwa ba.
Abin da yake faɗa daban, abin da yake aikata daban.
Lokacin da ya bada wannan barazana, 'yan gwamnonin APC suka gudu, suka yi sauri suka je wurin shi za su yi zawarcin shi. Amma me ya ce musu? Ce musu ya yi, za ku yi ni local government chairman, ku yi ni dan majalisa, ku yi ni minista, ku yi ni gwamna.
To fa.
In me za ku iya ku yi ni na zama fiye da abin da jam'iyyar PDP ta min? Ya ce jam'iyyar PDP ta min abin da ku ba za ku iya kumin ba. Saboda haka shi yasa shi ya san Mahimmancin shi a cikin jam'iyyar. Kuma ya san iya mutanen da yake da su a cikin jam'iyyar. Bari in baka misali. Wike yana da masaniya sosai. Lokacin da Rotimi Amaechi ya fita a cikin jam'iyyar PDP, a wannan lokacin shine chairman na Governors Forum. Aka cire shi. Yana da deputy national chairman South, yana da deputy national chairman South South. Sa'an nan yana da ya suke ce mishi, organizing secretary, national organizing secretary. Yana da manya-manyan mukamai a cikin jam'iyyar. Daga national zuwa zonal zuwa state, gaba ɗaya sai da ya rasa su. Rasa sun da ya yi, da aka je zaɓe, me ya faru? Kujera ɗaya Rivers bata kawo a 2015 ba, kuma har yau kujera ɗaya Rivers bata kawo a 2019 ba. So Amaechi gaba ɗaya ya rasa structure ɗin shi gaba ɗaya. Duk suka rushe. Su siyasar su ba irin namu ba ne. Siyasar su ba irin namu ba ne na arewa.
Ta yana ya bambanta?
Ya bambanta ga biyayya da aƙida.
Na'am. To.
So su biyayyarsu da aƙidarsu cewa su jam'iyyar PDP suka sani, lema a ita suke, ita ce wannan ɗinsu, ita ce kamar national identity ɗinsu, ita ce jam'iyyar da aka san su da ita. Kamar Yarbawa ne da aka san su da dama jam'iyyar 'yan adawa ce, jam'iyyar tsuntsiya, tun dama tsintsiya ce, ka gane ai, da taurari. So su dama a haka aka san su. Su jam'iyyar su ita ce pride ɗinsu. Ka gane ai? Ba kamar mu ba ne 'yan arewa wadda jam'iyya ita ce ta biyu. Siyasar mai gida ake yi, ba siyasar jam'iyya ba. Mai gida ake ta bi, kowa mai gida, kowa mai gida. Ka gane ai? Abu ya kasance gida-gida. To so haka suke. So idan ka fita jam'iyya, kai zaka sha wahala. Ka gane ai? Gbenga Daniel ya fita cikin jam'iyyar PDP, har yau bai san a matsayin da yake ba tun da ya sauka gwamna. Ka gane ai? Irinsu suna nan da yawa. Ka gane ai? So shi yasa shi yana da masaniyar wannan, daga ya motsa wani zai kwashe abin da ya bari.
To akwai alfarmomi da yawa da
So shi damuwar shi yadda zai riƙe shugabancin jam'iyyar zuwa gaba idan takara ta sake dawowa ya sake nema, saboda yana son saboda yana da shugaba. Ai dalilin da yasa ya cire Secondus, ai ya Uche Secondus, ya cire Uche Secondus ne saboda daga Rivers yake, daga garin shi yake, kuma yana so ya yi takarar shugaban kasa.
Kaga ko bai zai yi ba.
Kaga bai zai yi ba. So shi yasa ya yi sauri ya cire shi ma kafin convention din ya zo.
Na'am, saboda wannan burin nashi.
Saboda wannan burin nashi.
Eh, na'am.
Ka gane ai?
Na'am, to a ranka ya daɗe, ya kake kallon menene makomar PDP dangane da wannan rikice-rikice da ake ta yi?
Eh, kamar yadda na gaya ma, akwai internal mechanism da akan dukufar da kowa ko a sasanta, a yi sulhu ko a hukunta. So wannan shi ya ba ma jam'iyyar PDP duk wata dama da kake gani, duk rikicin da ya taso cikin lokaci kaɗan za ta yi containing ɗin shi, za ta haɗiye shi. Duk rikicin da ya taso za ta haɗiye shi. Shi kan shi wannan maganar Wike ɗin nan, lokaci kaɗan za ta haɗiye shi, a ci gaba da campaign kamar ma ba a yi wani abu da Wike ba. Kar ka sha mamaki ma a ba mu Wike DG campaign ya je ya yi ta tallan Atiku.
Na'am. To ranka daɗe, baya ga wannan lokaci, na ga lokaci na ta hararo mu da za mu dan je wata rabin lokaci. Amma dai mu dubi ɓangaren abin da ya shafi ita PDP din karan kanta. Idan ka dube ta a matakin ƙasa da kuma jihohi, za ga yanzu akwai labarin da na karanto daga jihar Sokoto, akwai wani kwamishina wanda yake daga jam'iyyar PDP ne kuma jam'iyyar ta mai mulki. Wato ba ka ganin cewar yanzu jam'iyyar Kamar ta fara samun wato rauni wanda ake ganin cewa 'ya'yan jam'iyyar wasu suna fita.
To, bari ne magana jam'iyyar PDP din, bari in bar waɗancan da suka
Su suwaye?
Jam'iyyar
Masu ƙwace muku 'ya'ya? Masu ƙwace muku 'ya'ya?
A'a, kai dai wurin da muke ganin gaba ɗaya jiha guda gaba ɗaya suke komawa PDP, wannan bari mu bar wannan ɗin.
To.
A makociyar Sokoto ɗin, Kebbi, ai gaba ɗaya 'yan jam'iyyar wannan ɗin ne, su Adamu Aliero, su waye da sanatocinsu da 'yan majalisunsu da waye suka koma PDP.
To.
Sai Sokoto don kwamishina guda ɗaya, kuma kwamishina ma ba zaɓaɓɓe ba ne, naɗi ne. Ba wai na raina shi ba ne ba fa.
Na'am.
Shi ba zaɓar shi aka yi ba, naɗi aka yi. Waɗanda aka zaɓe su a cikin jam'iyyar APC ma sun batta sun koma PDP.
Kana ganin daka za jam'iyyar PDP ta iya kai bentanta shekara ta 2023?
A sosai kuwa.
To, wasu dalilai ne kake ganin cewar bayan 'yan Najeriya suna ganin cewar duk jam'iyyar ita mai mulki tana cewa duk wa'annan matsalolin ta gado su ne daga wajen ku a lokacin da kuka yi mulki shekaru 16, ba ka gani ta ma jam'iyyar APC ya kamata ce a ba?
A wurin wa ta gada? Sai ta faɗa da me da me ta gada.
Ta gaji, gashi nan ta ce ta gaji harkan tsaro.
Harkar tsaro a ina ta gaje shi?
A lokacin na Ta gaje shi a Borno.
Ina zuwa, a ina ta gaje shi? Na gode. A yau a ina take? A jihohi nawa take?
Ka tuna To.
So su ma sun ƙara nasu.
Sun ƙara nasu, to ba ganin cewa ya kamata.
Inda an bar jam'iyyar PDP din da ta yi maganin Borno gaba ɗaya.
To, amma me yasa ta gagara yin ta gagara hoɓɓasa a can lokacin?
Amma wa saboda waɗannan da suke kan mulki su suke goya ma su suke ƙara tunzura 'yan Najeriya, suke ƙara hura wutan.
Su suke ruruta wutar.
Idan mutum ɗaya ne sai su ce mutum 100 ne.
To.
Idan ƙauye ne sai su ce gaba ɗaya jihar ne.
Alhaji Habibu Gajo, ka san na'am.
So sun yi propaganda da yawa. Ka gane ai?
Na'am.
Sun aza wutar, sun zuzuta wutar. Ba za mu manta ba irin maganganun da irin su Lai Muhammad suka rinka yi da irin su wannan kakakin jam'iyyar APC da wani irin wutan da suka rinka hurawa akan wannan din. So idan ba ka sama ma gwamnatin da take kan mulki maslaha, ka gane ai, ba ka taimakanta, to kai ma faran da ka zo abin da za ka gada ba kaɗan ba ne.
Na'am, amma Alhaji Habibu, baka tunanin cewar da ita jam'iyyar APC ta zauna ta yi karatun ta nutsu, sai ta nemo logon da za ta iya karya ita PDP logo, ganin cewar a je can arewa maso gabashin Najeriya din inda shi Atiku Abubakar din ya fito, a je a ɗauko ɗan takara, ba ka ganin daga wannan lokacin ƙuri'un, domin akwai wanda za su APC, akwai wanda za su
Su 'yan arewa maso gabar su suka ce ma sun fi son mataimakin shugaban ƙasa akan shugaban ƙasan gaba ɗaya.
To.
Eh?
Ba su dai faɗa ba, amma dai na'am.
A to, ga shugaban ƙasa gaba ɗaya, commander in chief mai iko gaba ɗaya, sai ka bar shi ka ɗauki safiya taya?
Na'am. To, shi safiya ne?
Mataimakin shugaban ƙasa safiya taya ne.
Na'am.
Kowa ya san wannan. In fact, ba a ma taɓa yin mataimakin shugaban ƙasa mai ƙarfin Atiku Abubakar ba.
To. Na'am. To, lalle fa.
Don irin su Namadi Sambo, irin su Jonathan lokacin da suna mataimakin shugaban ƙasa da Yemi Osinbajo, tasirin me suka yi? Ba kwada safiya taya ba ma in an yi faci, don su sai a yi facin ma a gyara tayan ma a ɗaura ba tare da a ɗaura safiya tayan ba.
To, amma kana ganin cewar idan ka kwatanta ingancin shi Atiku Abubakar da shi Bola Tinubu, kana ganin cewar tare da sauran wasu jam'iyyu ga nan a idan ka ɗauki arewa ɗin gaba ɗayanta, akwai irin su shi Atiku Abubakar, ga irin su Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, sannan kuma idan ka ɗauki ha'ila yau dai za a ƙara samun ragowar ƙuri'un saboda ga shi Peter Obi daga jam'iyyar Labour ya tashi ya ɗauko Datti Baba Ahmed. Ba ka ganin duka waɗannan ababen kamar ƙalubale ne ga ita jam'iyyar PDP wajen?
Abdulwahab.
Na'am, Abdul Fattah.
Abdul Fattah.
Na'am.
Bari in gaya maka wani abu guda ɗaya. Duk masu takarar shugaban ƙasa yau
Na'am.
da waɗanda suka yi daga 2015 zuwa yanzu, babu wadda ya kai Alhaji Atiku Abubakar inganci da ƙwarewa.
A baya. Meye dalili?
Saboda lokacin da suka yi mulki, 1999 zuwa 2007, duk ɗan Najeriya ya san ana mulki a Najeriya. Duk wanda ya san yadda muka kwaci kanmu a hannun sojoji ya san cewa sun yi ƙoƙari. Duk nasarorin da aka samu duka foundation ɗinsu ne, kuma duk wanda ya zo a kan foundation ɗinsu zai ɗora. Atiku ya fi kowa sanin gwamnati.
Kana nufin cewar ya
Atiku ya fi kowa gogewa, sa'an nan kuma Atiku ya fi kowa rashin tsoron kowa a Najeriya. Duk mutum da bai ji tsoron General Obasanjo ba, ban yi tsammanin zai ji tsoron wani da zai zo ya kawo mishi barazana yana shugaban kasa ba.
To amma Alhaji Habibu, ai ba batun maganan tsoro ba, ana maganan gogewa da kuma iya sanin mulki da iya ganin makamar mulki. Ba ka ganin an can lokaci din idan ka ce misali a baya kamar yadda ka ce Safiya, ba ka ganin a lokacin shi ma Safiya ne ba shi da ta cewa sai abin da aka ce da shi?
Shine na ce maka duk a mataimakan shugaban kasa a Najeriya shi kaɗai ne
aka taɓa yi.
Shi kaɗai ne
tilo
mataimakin shugaban ƙasa da ya taka rawa da shugaban ƙasa har ta kawo cece kuce tsakanin shi da shugaban ƙasar shi, har shugaban ƙasan ya ce zai cire shi kuma ya kasa cire shi, sai da ya kai ƙaran shugaban ƙasa kotu sau 22, ya samu nasara guda 18.
Shi Atiku Abubakar.
Shi Atiku Abubakar. An cire gwamnoni, Atiku ya je kotu ya mai da su. An duk abun da ake duk tazarce tottam karo na uku Obasanjo da ya nema, Atiku single handedly shi ya je ya shiga majalisa, shi ya addressing majalisa, majalisar wakilai da majalisar dattawa, shi kaɗai muryar shi kaɗai ake ji, kuma babu wanda ya bashi ko sisin kobo, babu wanda ya bashi gudunmowa, babu wanda ya bashi, sai da ya tabbatar cewa an kada tazarcen nan. Da har yau Obasanjo yana kan mulki.
Alhaji Habibu.
Shi yasa na ce maka gogewa da basira da iya riko mulki da meye mulkin duk babu wanda ya kai Atiku. Har Buhari da yake kan shugaban kasa yanzu, wallahi bai kai Atiku sanin meye mulkin ba.
Alhaji Habibu, baka tunanin a wancan lokacin yana da sauran karfinsa, yanzu kuma girma ya ci masa, sannan kuma Najeriya girmanta ya karu, abubuwa sun ƙara cinkushe mata, baka tunanin sanin Najeriya yayi wa kamar yadda shi Buhari ya yi mata sani a baya?
Wa ai shi Buhari gefe guda ya koma, shi ko Atiku damawa ake da shi tun da ya sauka tun 2007 har yau ake damawa da shi. So babu abin da ya guce, ba abin da ya gushe mishi. Yanzu kamar Obasanjo ne, tun da ya bar mulki har yau yana ba da gudunmuwar shi, ko ta yi ma gwamnati daɗi ko ka ta yi ma gwamnati daɗi, sai ya faɗa har wasu Har wasiƙu yana rubutawa.
Ana jin ɗoriyarsa.
To shi ma Atikun haka ne, shi ma har yau yana ba da gudunmuwar shi, yana ba da shawarwarin shi. A wannan gwamnatin ma yana ba da shawarwarin shi, ko kwanakin baya ya ba da shawara. So shi yasa kai dai waɗanda suke nema, lokaci ne na nema, kowa ya fito ya nema, amma kowa ya san gaskiya, kowa ya san cewa Atiku ya fi kowa cancanta kuma ya fi kowa a cikin waɗanda suke takaran, da Peter Obin da ka faɗa, da Dr. Rabi'u Musa, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da ya suke ce mishi, da Bola Tinubu. Shi Bola Tinubu ma, bari in kasan mu yaran Janar Shehu Musa Yar'adua ne. Akwai wani da yake cewa, in fact ya zo a Arise TV ma aka mishi interview, yake cewa ya yi ma Janar Shehu Musa Yar'adua alkawari cewa har idan yana raye sai ya tabbatar da cewa Atiku ya zama shugaban ƙasa.
To yanzu kana nufin lokaci ne yayi?
Eh?
Kana nufin lokaci yayi ne?
A lokaci yayi da zai tabbatar Atiku ya zama shugaban ƙasa.
Na'am. To
In dai abin da ya alkawarin da ya yi ma Janar Shehu Musa Yar'adua gaskiya ne, so sai ya tabbatar da shi. Kasan na gaya ma duk yaran general ne. So sai ya tabbatar mana da haka din ne alkawarin da ya yi, shi ɗan amana ne, ɗan alkawari ne, saboda haka ya bi Atiku ko ya goyi bayan Atiku ya zama shugaban ƙasa.
Na'am, to Alhaji
Shi yasa kake gani har yau baya adawa da Atiku ba. Tsakanin su ka taɓa jin wata mugun lafazi ko wani abu tsakanin su?
A bayyane dai babu, ba mu samu ba.
To su suka san kansu.
In kafi ni, na san kafi ni. Ko a makaranta a ajin mu ɗaya, wanda ya fi ka, ka san ya fi ka.
Ya fi ka.
Amma wurin zaman ku ɗaya, ajin ku ɗaya, amma wanda ya fi ka ya san ya fi ka. To haka abin yake.
Na'am, to Alhaji Habibu, baka tunanin cewar kusan ita jam'iyyar PDP din gashi yanzu misali waɗannan rikice-rikice din, kana ganin cewar baka tunanin cewar za a iya samun kuma ba, domin ko lokaci na ta kwarewa ba a ɗinke dukkan wayannan barakokin da suke tsakani ba? Kuma baka ganin cewar wasu suna ganin ma ingiza mai kanto ake, an ce an je ana ta magana takardun bogi na shi Bola Tinubu, har ana an je kotu, ba ganin duk wannan tsoro ne sa ake ta wannan
Duk wannan maganan takardu wannan ka bari, ka gane ai. Duk wannan yarfen siyasa ne, ba wai ko haka ne ko ba haka ba ne.
Wannan dai kai baka yi da wannan ba.
Duk wannan cikin yarfen siyasa ne. Amma abin da ya fi zama a'ala da cancanta a cikin maganar wannan takara shine jam'iyyarka ta gabatar da kai takara, saboda kafin ka shiga takaran sai da ta tantance ka. So wani ya je kotu ya ce zai tantance ka kuma, ai ka san bata ma lokaci kawai zai yi. Abinda fa doka ta ce fa, minimum secondary school certificate.
To kenan duk bata lokaci ne.
To wahala kawai zaka sha a kotu. Kai ko affidavit ka bayar, Janar Muhammadu Buhari ma affidavit ya bayar. Ko sun bata ne ko sun ƙone ne, me ya faru, amma affidavit ya bayar. Har shari'a ta je har Supreme Court, ya aka kare?
Gashi shi
Watsi aka yi da ita. Ka gane ai. So wannan duk bata lokaci ne. Amma maganar da kake cewa ita jam'iyyar PDP lokaci yana ƙurewa, na gaya maka cewa jam'iyyar PDP fa ba ta cikin matsala, ba ta cikin rikici.
Mutane ne suke mata kallon akwai matsala.
Kawai 'yan social media ne suke ta yada wannan ɗinsu. To yanzu kai ka ce Wike shi kaɗai shine rikicin jam'iyyar PDP gaba ɗaya?
To fa.
Gaba ɗaya jam'iyyar PDP kaf rikicinta ya ƙare akan mutum ɗaya?
To lalle fa.
Ai ba zai yi ba. Duba, akwai zafin faɗuwa zaɓe. Kuma Wike ya faɗi zaɓe kuma yana ji a jikin shi. Kuma ɗan adam ne, dole ka mishi uzuri.
To wannan uzurin kuke masa kenan?
Dole wannan uzurin ake mishi, shi yasa ake naɗa kwamiti a je a lallashe shi. Ka gane ai. Zaɓe ne aka yi free and fair election.
Na to amma shi an jiyo Atiku Abubakar yana magana cewar ko da Wike ko ba Wike shi zai iya cin zaɓe.
Eh, wannan haka yake. Ai mutum ɗaya ba hana cin zaɓe.
To
Ko mutum ɗaya ba ya sa a faɗi.
Gwamna ne shi kuma yana da mutane, yana da sanatoci, yana da 'yan majalisun tarayya da
Shi ne na ce maka idan ya yi antifati a Rivers, shi zai fi asara.
Na'am, kansa yayi wa.
Kansa yi ma, kuma Atikun zai samo ƙuri'a ta wani gu da ba jihar ce ba. Kuma ina tabbatar maka a South South, South South yana da wahala wata jam'iyya ta yi tasiri ko da ƙarfin bindiga za ka karɓa. APC ta gwada da ƙarfin bindiga ma ba ta karɓa ba. Ta yi, ta yi, ta kasa ta karɓi jiha ɗaya a South South. So du ya tambayi Ayade. Ayade, gwamnan Cross River. Shi ma irin wannan rikicin ta haɗa su da Liyel Imoke da su shugabannin jam'iyyar PDP. Aka gaya ma gwamna gaskiya, ya ƙi. Aka je zaɓe suka kada shi. Ya faɗi zaɓe, ya zo ya ce ya fita a PDP ya koma APC. Ya aka ƙare a APC? Primary election na sanata ma kasa ci yayi.
Tabbas an yi haka.
To Wike ya san da wannan. Kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wannan ɗin, Ayade, gwamnan Cross River. Me ya faru a Bayelsa?
To.
Duk wannan rikicin sai da suka zo da bindigoginsu da wane ne, suka gama murɗe zaɓe, suka yi kama karyansu kaf suka gama.
Na'am. To
Abu ɗaya kotu ta rushe su. So haka abun yake. Kuma Rivers, Amaechi ya yi ya gagare shi.
Amma kana ganin har yanzu 'yan Najeriya suna ƙishirwan ita jam'iyyar ta PDP?
Ko yadda ka san ana roƙar ruwa, dawo dawo ake cewa. Saboda ita jam'iyyar PDP ita take da abin da ake kira human face. Ka gane ai? Ita ce jam'iyyar da take da fuskar ɗan adam. Akwai jam'iyyar da take da Fuskar dodo ko abun tsoro. Ka gane ai? To ita jam'iyyar PDP ita ke da fuskar dan adam, ka gane ai? Ita take tausaya ma talaka, ita take agaza ma talaka, ita take ƙirƙiro abubuwan da talaka zai mora, ita take wadatar da talaka. Ba waɗannan da su sun fi 'yan jari hujja ma tsananin jarin. Sun fi 'yan jari hujja ma tsananin jarin. Ka gane ai? Su
To ranka daɗe, kana ganin yadda Najeriya take cikin wannan matsalolin, kana tabbacin cewar idan har Allah ya ba ku nasara, kana ganin cewar jam'iyyar PDP za ta iya kawo ƙarshen wannan matsalolin?
A sosai kuwa. Saboda kaga rashin tuntuɓa shi ya jawo duka waɗannan abubuwan da kake gani. Dole za ka tuntuɓi al'umma. Bari in baka wani ɗan misali kaɗan. A lokacin mulkin Jonathan, lokacin mulkin Jonathan da maganar Boko Haram ɗin nan ya taso, ta yi tuntuɓa wadda shugabannin North East suka zo suka nuna cewa ba su yadda a sa musu sojoji a garinsu ba. Kaga ba za ka gaya ma shugaba mai iko wannan maganar ba. Amma saboda abin da na gaya maka ya sa sai ta saurare su, a ba su dama, amma su kawo, su kamo waɗannan waɗanda suke ta'addanci, su kawo abin da ba su iya sun kawo ba. Sun ce ba sa so a sa musu state of emergency. Aka ce to shikenan, ba za a samu state of emergency ba. Aka sa na wata 6 partial. Har yanzu shugabannin North East ba su yi maganin abun ba. Sai mu koma abin da ya faru a Plateau da Benue. A Benue soja aka kashe lokacin mulkin Obasanjo.
Zaki Biam kenan.
A Zaki Biam. Me ya faru? Kowa yana da wannan tarihi. A Odi, Bayelsa State, su ma sojoji suka kashe. Me ya faru? A Plateau da rikici ya balle tsakanin Ƙabilu da addinan wurin.
ƙabilun wajen.
A ranar Obasanjo ya tattaki ya je har wurin, bai bar Plateau ba sai da wutar Plateau ta mutu mat. Aka kirawo sarakuna, aka kirawo kowa da kowa, aka ajiye shi, ya ba da strong warning, ya cire gwamna, ya kawo sole administrator ya saka. Har Obasanjo ya sauka mulki, baka ji wani abu ya tashi a Plateau ba.
Na'am. To wannan haka yake.
Ka gane ai? So irin wannan akwai abin da ake kira precedence, abun da aka taɓa yi aka gani. Amma a nan a mulkin jam'iyyar APC, duk ka ji an kashe soja, za ka ji ambushing ɗinsu aka yi, an musu laying ambush. Menene ma'anar an yi ambushing ɗinka, an maka kwanta-kwanta? So it means akwai bayani, akwai sirrin da 'yan ta'adda suka samu, ko kuma 'yan ta'adda sun san movement ɗinku, sun san kewaye-kewayenku, sai su muku kwanta-kwanta, su tare soja har su kashe sojoji, su ƙwace makamansu da motocinsu, har su samu nasara, har su rinka shigowa cikin birane suna yi ma sojoji kwanta-kwanta. Nan Buhari fa Abuja dududu bai kai kilomita nawa ba. Ka duba nan prison ma fa ambush aka yi, kwanta-kwanta. So duk wurin da ka ji an yi masu an kashe sojoji, za ka ji kwanta-kwanta aka musu. Ko a Katsina ma haka aka musu.
Na'am, to Alhaji Habibu Gajo, ina ganin za mu ɗan je hutu rabin lokaci, alabashi idan muka dawo to sai mu wani ɗinsa. Na'am, to wannan haka yake. A masu kallon mu, lokaci yayi da za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku karɓa Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Inda a yau shirin ya samu bakoncin wato Alhaji Habib Muhammad Gajo, wanda ke mai shari'a kan al'amuran da kullum kuma akan harkokin siyasa. Ranka da dai, mana maka barka da dawowa.
Barka da.
To masu kallo, a yanzu kan ga dai lambar wayan na aka akwati talabijin ɗinku. Lokaci yayi da za ku shigo cikin shirin kai tsaye, za ku iya kiran mu a domin ba da taku gudumawar. Ga dai lambar wayan na aka akwati talabijin ɗinku, kuna iya kira domin shigowa cikin shirin kai tsaye. To ranka daɗe, mun tattauna ababe da yawan gaske kafin mu tafi hutun rabin lokaci, wanda yanzu ga masu kallo ma za su fara shigowa. Na san in ba don matsalar na'ura ma da tunin ma kira kira nasu sun fara shigowa. Idan ka kalle to ga ma kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To barkan ka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Eh, kana magana da Alhaji Yakubu Bala daga Kwantagora, jihar Niger State.
To barka da shigowa, menene gudumar ka ci abin da muke tattaunawa?
Eh, wato alhamdulillah na saurari Dr. Gajo.
Na'am.
Eh, wato na ji irin bayanai da yake kai a Ya kawo akan siyasar wannan da ake ta cewa ana neman sasanci akan PDP za ta bari.
A cikin shirin. To fa.
Wato akwai abubuwa da ke faruwa wanda yake cewa a gidan siyasa tabbas hirar da ake da shi, na tabbatar da cewa lallai ɗan siyasa ne gaba da baya a Najeriya, kuma ba inda bai sani ba. Yawa, to amma kuma a halin gaskiya ya kamata idan mutum ya yi gaskiya ka ce nan ya yi gaskiya, domin ni ma na ji inda ya ɗan taɓo gaskiya yake bayani cewa ba a shugaba da zai bibiya aiki. Tabbas na tabbatar da wannan shugaban ƙasa namu Janar Muhammadu Buhari yana da wannan matsala na rashin bibiyar shugaba. Yawa, so sai kuma abu na biyu da na ji ya ɗan taɓo cewa ai APC ya sani ita siyasa idan dai fati na rikici to wallahi ba ta da wani tasiri da za ta yi a idon al'umma.
Na'am.
Yawa, so abinda nake son ƙara gaya maki, domin na tabbatar da lallai shi ɗan siyasa ne gaba da baya, kuma domin duka na ji ya taɓo marin da aka yi ma gwamnan Plateau, kuma na ji ya taɓo bayanin da aka yi na shugaban ƙasa ya sa an kashe mutane a Zaki Biyar. To duka duk mun san da waɗannan rekod-rekod ɗin. So da mu da su na 'yan APC ne mahita akan Najeriya?
To lalle zai ansa maka wannan tambaya din a gurguje, wasu suna bisa layi. To.
Mai gida Bajo ya ba mu amsa.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Wa alaikum salam.
Sai ka rage sauta akwatin talabijin ɗinka.
Hello?
Na muna tare da kai, da wa muke tare kuma daga ina?
Hello?
To assalamu alaikum.
Kuna ji na?
Eh, muna jin ka insha Allah.
Abdul Fatah, kuna ji na?
Na muna jin ka ranka da wake bisa layi? To ina jin wannan ya samu tangaɗan na'ura, alabashi nasa zai sake dawowa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Mustapha Abashi Kankiya, Katsina State.
To barka da shigowa, ina gudumar ka cikin shirin?
Ina yi muku fatan alheri.
To muna amsawa.
Barka da zuwa.
To muna amsawa.
To amma ina so yi ma Alhaji Habibu wani gyara, mu dai yan PDP ne.
To.
Gyaran ko shi ne Wike ba kashin yaddawa ba ne a South South.
Na'am.
Saboda ko shi Wike ba kamar su Ayade ba ne. Domin kuwa a South South idan aka yadda Wike akwai matsala.
Shi ma bai ci a yasar da shi ba ai.
Ƙuri'an North abin nan, ƙuri'an North East da North South an riga an gama raba ta. Saboda Kano kowa ya san ta wannan ce Kwankwaso, Katsina APC da sauransu, amma South South nan muke da tabbas kanta wajen Wike, don haka kan mi wasa da Wike.
To kai ma dan jam'iyyar PDP ne kenan ko?
Eh?
Dan jam'iyyar PDP ne kai ma?
Da gudu.
To muna godiya.
Na gode.
Yawwa,
Isa gida lafiya.
To Allah ya sa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana ne daga Abubakar daga Adamawa.
To Bala Abubakar, menene gudunmawarka a cikin shirin namu?
Gudunmawa na gaskiya maganan da nake so na yi ne akan batun maganan Wike. Wike gaskiya ba ƙaramin mutum ba ne a jam'iyyar APC.
A jam'iyyar APC ko PDP?
A PDP, a PDP, sorry, a PDP.
Na'am.
Yanda kamar a ce Lagos Tinubu.
Sai ka rage sauti akwatin talabijin ɗinka.
A ce Lagos Tinubu.
Na'am.
Kano a ce Kwankwaso. A ce Lagos Tinubu, Kano Kwankwaso, ya kamata a ce Port Harcourt PDP din ne.
Na'am.
Amma fa muna ganin alaman PDP tana so ta ƙwace a Port Harcourt.
To.
Yadda dama ake daga daren ƙuri'u ne a Najeriya, ba waje ya wuce wannan wajaje uku. Ya kamata duk wani ɗan takara ya zama na ina da kan ina da wa'innan.
Na'am, to.
Amma mu abun da nake ganin nan shi Wike akwai yaudara. Don wannan abubuwa da nake ganin nan Wike yanzu kan ni a nawa ganin ma kusan Wike ba dan PDP ba ne.
Subhana.
Duk abubuwa da yake yi nan yana yin haka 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 ne, amma Wike ni ina ganin Wike ba zai Atiku ba.
Kana son ka ce yaudara ce kawai?
Wallahi yaudara ne. Wike ƙarshe in bai yi APC ba zai yi APGA.
Lalle kam, to Allah ya sauke.
Yawa, in bai yi APC ba zai APGA. Duk wani abun da Wike ke yaudara ne, ba zai yi PDP ba, zai yi Atiku ba.
To muna godiya, Allah ba zumunci. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Ba shi wancan PDP. Hello?
Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Hello?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Na muna jin ka, menene gudunmawar taka, da wa muke tare kuma daga ina? To ina jin ha yanzu na'urar ta ha yanzu dai bata daidaita ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Na'am, wa alaikum salam, ina jin ka, na wani na gajiya.
Lafiya ƙalau, wa ke bisa layi kuma daga ina kake kiran mu?
Kana magana da Aliyu Muhammad Rabiu daga Lafiya, Nasarawa State.
To barka da shigowa Malam Aliyu, ina gudunmawarka a cikin shirin? Sai ka rage sauti akwatin talabijin ɗinka tukun.
Na, ina jin ka, na rage, ina jin ka.
To muna tare da kai, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Na rage sautin akwati na, kana jina?
Ina jin ka, menene gudunmawarka?
Na'am, gudumawa na shi ne ina so in ma masu shi wannan barka da zuwa da kai Abdul Fattah. Gaskiya mutane na yaba ma wannan program, Allah ya saka da kai, Allah ya ja kwana.
To amin, muna godiya, Allah ba zumunci.
Na'am, na biyu kuma gaskiya ina jin mutane ke ta ce Kano na PDP, Kano na PDP, ina so in musu gyara, gaskiya ba a gane maci tuwo sai miya ya ƙare. Na'am, gaskiya Kano ba na PDP ba ne. Na haka ina son su sani Kano ba na PDP ba ne.
Kano na ina ne?
Allah eh. Na biyu kenan. Na ɗaya, kana ji na?
Na'am, ina jin ka.
Yawwa, gyara na farko kenan. Magana na biyu kuma ina so magana na biyu kuma ina son ƙara gaya musu gaskiya duk abubuwan da ke faruwa wannan mulkin ya faru a mulkin PDP, ba abin da za mu iya ce sai addu'a kawai da neman fatan ci gaba, ya ne kasa ta ci gaba, ba soke sokewa ba. Ka gane bayani na?
To muna godiya Malam Aliyu, na fahimci inda ka dosa.
Na gode ƙwarai, na gode, Allah ya saka.
To muna godiya.
Kayan gwari.
Na'am, to a faɗaɗa, barka da shigowa.
Abdul Fattah Hassan, barka da rana.
To barkan ka dai Malam Awwal Abbas a faɗaɗa.
To kai da babban bakon ka ce a faɗaɗa daga birnin Zaria, ina gaishe shi.
To yana amsawa.
To kai tsaye kamar yadda ka faɗa, suna na Awwal Abbas a faɗaɗa. Na kirawa daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
Na'am.
To wato Abdul Fattah Hassan, akwai ƙalubale a cikin tafiyar PDP.
To fa.
A PDP tana cikin kwamatala, tana cikin rugun jini. Sai dai kawai kuma Allah ya fitar da ita.
To amin.
Saboda idan ka kalli abubuwa kamar haka a gurguje, wato farko ni sai in ce Atiku ya ba kanshi matsala.
Ta ina?
Abin da ya sa na faɗa haka, yawa, Wike ɗin nan PDP nan ya zama karfan kafa. Wannan shine gaskiyar magana. A kudu maso yamma dole ne in ana magana PDP, Wike shine lamba 1, ba wanda ke gaba da shi. Shi ba Wike saboda ƙarfin shi ba, gwamnonin yankin shi ba sun koma yaran shi ne. Gwamnonin yankin shi yaran shi ne. Saboda shi ke ya kai da kamar shi ke ɗibiyawa, shi ke saukewa. Saboda jihar shi ta fi jihar kowa ƙarfi kuma ya fi kowa kuɗi. To yana daga cikin abin sa gwamnonin ma alheri yake masu. Kana gwamna Wike zai ɗauki kuɗi ya baka. Shi yasa ya zama suna ne biyayya, abin da yake so shi ake yi. Kuma inda na ce Atiku ya yi kuskure, da tun farko Atiku ya san ba zai ɗauki Wike ba. Wannan board of trustee da aka ce su je su yi zaɓe, da ba a je an yi ba. Kawai Atiku doka ya ba shi dama a matsayin shi ne ɗan takara ya nuna wanda yake so, ba sai an je an yi zaɓe ba. Amma aka ce a je a yi zaɓe, kuma Wike ne shi ya fi kowa samun ƙuri'a. Wancan duka ƙuri'a duka ana ganin ƙuri'a uku ya samu, kuma aka yi Atiku ya canza ya ce ga wanda yake so. Tsakani da Allah, ko ni aka yi ma abin da aka yi, ni ma ba zan bi ba. In ana magana na gaskiya, ni ma ba zan bi ba. Amma abin da ya sa in dai da Wike ya san me yake faruwa, amma Wike duk wannan zagaye-zagayen ba inda zai je. Abin da ya sa nake Wike duk burga ne ba zai iya fita PDP ba, saboda yana son wanda zai gaje shi ya rufa mai asiri a Rivers, kuma dan PDP ne ya gaje shi, kuma an riga an gama. Amma duk wannan yana tauna aya ne da tsakuwar da nuna yana da ƙarfi, amma a gama duk inda zai je da za a lallaba, za a daidaita, za a zo a tsaya matsaya. Amma duk wanda na ji wani na maganar Kano na PDP ne, duk wanda ya ce wai Kano na PDP ne, tsakani da Allah ya yaudari kanshi. Saboda duk ɗan kasuwan da bai da mutum, ɗan siyasan da bai da mutane, kamar ɗan kasuwan da bai da jali ne. A yau dai ba a san gobe ba. Abin da ya magana Kano, to Allah ya ara mu Kwankwasa Kano. Yau kowa ya kai haƙuri kamar Kwankwasa Kano kawai a dai wannan goguwan, ba mu san gobe ba, Allah ke da gobe. A da fatan Allah ya ba mu shugabanni duk wanda zai tausaye mu a kowane jam'iyya yake, ba maganar jam'iyya ba, Allah duk wanda zai tausaye mu a kowane jam'iyya yake, Allah ya kawo mana shi. Da fatan za ku tashi lafiya. Awala ba ta fada daga birnin.
To muna godiya Awal Abbas a faɗaɗa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana da Alhaji Abubakar ɗan Hausa, Alhaji Hassan Kwantagora.
To Abubakar ɗan Hausa, barka da zuwa.
Ina ma babban bako barka da zuwa.
To yana amsawa.
Zan fara da magana babban bako don saboda ya sa zuciyata tun ɗazu tana hawa.
To fa.
Don kafin ya ji ni dan PDP ne cikakke. Saboda ya nuna cewa kamar mutanen ya kamar Yarbawa suke da ubangida a siyasance. To ni ina son faɗa mashi shi ubangida na ne. Shi da bai san ni ba, ni ban san shi ba, saboda bari bai manta ba, Abdul Fatah, na ce ka ce mace bani namba. Abin da yasa kuma dalilin haka don mu kawo gyara a tafiyar mu, don inda kuskure yake ka faɗe shi za a yi, kuma ni ban ga laifin shi ba.
Na'am.
Abin da ya kawo dalilin ko bai bani namba ba, wallahi na san rikicin APC ne ta kawo mana wanka. Tun da yawan kowa na jin tsoro a ɗauke shi. Amma mutane muna yaudarar kanmu, magana da ya faɗi ya faɗi tsakanin shi da Allah.
Na'am.
Ba taɓa mataimakin shugaban ƙasa wanda ya ga Atiku Abubakar ba. Dalili akwai magana na a nan wurin duk da shi bai fassara ba, Atiku Abubakar mai ɗaukar shawara ne. Sannan ƙarfin da bai take ga Atiku ba a yi mataimakin shugaban ƙasa da ya ƙarfin gaban shi ba. To duk wanda aka ce zai shugaban me ya lalata shugabancin APC ba a ɗaukar shawara, babu wanda ya sai na gaba gare su. Nan gaba gare kana iya tashi shi ka hango na nesa saboda idan ya yi daidai, amma ba haka take yi ba. To saboda haka kaga in ya gaya maka haka magana Atiku na yadda da ita gaskiya ne, sai magana Wike. To Wike ni mutumin ga lalle yana da ƙarfi kamar yadda aka faɗa, ba mu san shi ba ne. Amma fa idan mutum kana ba shi haƙuri yana hujja shi a bari a buga kai a bari wa mutumin na yadda zai leka ya je leko, kamar ina ganin tasirin Wike shi ya kawo ake turjiya a kan shi. Ai yanzu ba a yi akan kwamishinan da kace ya isa a Sokoto ba, saboda tare da wa yake daga shi sai yan baranda, ba tare da kowa ya je shi, amma ba muna son ya fita ba ne.
Na'am.
Saboda haka Wike ya kamata ya gane da harshen da ake kiran shi da shi da murya da karamar muryar da kowa ya tashi yana ce mashi in ma an bata mashi ya haƙuri.
Kafin a zo a yi masu da yaren da zai ji ko?
Kafin ya ga laifin Atiku, mu ya kamata ya fara ganin laifi da da ba mu zaɓe shi ba.
Na'am.
Inda an zaɓe shi da ba ga magana yake ba, inda mu mun zaɓe shi a matsayin delegate ba ga magana ake ba.
A ɗan Hausa, ka ce kai ma delegate ne.
In misali nake ba ka. To sai shi babban bako mai gidana.
Na'am.
Magana ta saboda Allah, PDP kamar yadda ya ce ana kira ta zo ta zo, haka ne, kai ma shaida ne a jikin ka, kai ɗan jarida ka tabbata. To amma a zulfata ina so na sanar da babban bako a wurinmu wallahi tallahi akwai matsala. Ni nan da nake gaya maka na je An bari sai an waye gari mu muna da ciyaman namu na zonal wanda duniya ba abin da ke gaban shi bayan kuɗi. Wani ya zagaya ta bayan gida, maimakon an je an yi zonal an bama mutum guda, sai ga an je an sai da wani ba san ta ina hito da shi ba. Har an waye gari yau shine dan takara. To ni na mai baku shawara, wallahi ka tambayi barista Tanko Beji, ka ce mashi waye dan Hausa. Ya san dan Hausa.
Dan Hausa.
Gaskiya da nake ga maka.
Dan Hausa, dan Hausa.
Na'am.
Wannan abin da kake faɗa ɗin shine abin da Babangida Aliyu yake zargin Wike da shi, cewa ya zagaya ya je ya sa mishi executive a state ɗin shi saboda yana da ambition na zama shugaban ƙasa. Ai ɗaya daga cikin manya-manyan laifukan Wike kenan.
Na'am. To dan Hausa, muna godiya.
To a ban kare ba da Allah zai faɗa.
A gurguje, wasu na bisa layi kuma ga lokaci yana ta hararo mu.
Ka san kyan magana an kai ta kai ta da hujja. Ina faɗa mashi chairman na zo ya ability.
Abin da ya faru kenan.
Wallahi duk da ka kawo mashi kuɗi duniya da ba zai bi daidai ba, saboda mun da yan takara da dama, duk wanda bai da kuɗi bai san shi.
Masha Allah.
Ku gyara tun yanzu kafin zuwa zaɓe, amma abin nan ka don mu buƙatar mu ba kuɗi muke kuma mu da PDP ta zaɓe.
To muna godiya.
Shi ne gyaran da ake yi.
To muna godiya. Ina jin saboda lokaci za mu karkare da sai mu baka dama kai ta'aliki a kai. Bari wannan ya saukan yasu sai mu baka dama gaba da. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Hello?
Muna jin ka.
Na ba shi connection ne ba.
Assalamu alaikum. To gashi ga kira da ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum. Kai da kira na ƙarshe a gurguje, da wa muke tare kuma daga ina?
Ina kira ne daga Ikara.
Daga Ikira. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, ina jin ka.
Da wa muke?
Ina kira ne daga Ikara.
To menene sunan malamin? To Malam Ibrahim, ka ɗan rage sauta kwan talabijin ɗinka. To ina ganin wannan kira shi ma dai marasa shi, tare da fatan za ka yi haƙuri mu ka sake tare mu a wani lokaci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To barka dai Malam Abubakar, barkanka dai.
Sunana Ibrahim Mustapha Abbas.
To Ibrahim Mustapha Abbas daga Kankiya, barka da shigowa cikin shirin. Menene gudunmawarka a cikin shirin?
Gudunmuwa ta ana ita ce, gaskiya bai kamata ce da PDP sun yi yadda wuce saboda a South South shi ne ƙarfin soda. Kano abokan su amma a nan Katsina kun san APC ce, ya kamata a koma a ba su haƙuri.
To lalle fa, to za a koma Mustapha.
To Allah ya da ku gida lafiya.
To amin, to amin, muna godiya. Saboda lokaci za mu haƙura da ɗaukan kiraye kirayen ku, tare da fatan za ku yi mana afuwa, muna godiya. To ranka da gare ka a cikin lokutan da suka rage mana.
Bari in in yi jam'i ga waɗanda duk suka ba da gudunmu suka yi magana akan Wike.
haɗa Na'am.
Babu wanda ya ce Wike ba jagora ba ne ko jam'iyyar PDP ba za ta yi da Wike ba ko ba. Har yanzu ana nan ana shawarwari da shi, ana lallaba shi. Amma maganar da yadda suke ɗaukan Wike ɗin, ka gane yayi?
Na'am.
Atiku fa ba wai kuskure ya yi a ɗaukan Okowa ba fa. Abdul Fatah.
Na'am.
2019 Atiku ya shiga zaɓe.
Na'am.
Wike ya goya ma Tambuwal baya. Okowa ya goya ma Atiku baya. Wa ya ci primaries ɗin? Kuma the same 'yan South South ɗin da ake gadara cewa Wike yana da control a kansu, su fa suka zaɓi Atikun ya ci zaɓe.
A wancan lokacin.
Yes.
Kwarai da gaske.
Sa'an nan a 2019 a general election, ka je ka duba, kuma duk ɗan Najeriya ya je ya duba, kuma duk wanda yake ganin cewa Wike zai iya kawo ƙuri'ar da tafi ta Delta, ya je ya duba ƙuri'ar da PDP ta samu a shugaban ƙasa a Delta, ta duba na Na a'a, na PDP a Rivers.
APC. Na'am.
A garin Wike da garin Okowa, za ka ga fifikon ma ya fi kusan 500,000.
Wai?
Fifikon ƙuri'a ma.
So Delta ta fi zama PDP state. Shi Wike barazana ne kawai, yana da irin outburst da irin barazana. Shi ne kawai yake yi da irin his media friendly, saboda yana faɗan maganganun da mutane ke yin dariya. Ka gane ai?
Na'am.
Amma ainihin ƙuri'a ta fi fitowa daga Delta fiye da Rivers. Kuma duk zaɓen da aka yi, PDP ta fi samun ƙuri'a a Delta fiye da Rivers ɗin. So sa'an nan kuma a wannan ɗin Wiken da kanshi ya fito takara, Atiku ya fito takara, waɗanda suka goya ma Wike baya da waɗanda suka goya ma shi Okowa, shi ya yi DG campaign na Atiku. Atiku ya sake cin zaɓe.
Kwarai da gaske.
So idan ka duba ai criteria ɗin da aka duba, idan gwamnoni sun ce sun fi son Wike, wannan daban ne. Ka gane ai? Amma ita jam'iyya ita akwai abin da take dubawa, kuma wannan abun ɗan takara ne zai ɗauka, ya ɗauka. Wannan ɗan Kontagora da ya bugo yake cewa an biyo ta bayan fage an yi wannan. Wannan shine laifuffukan da Wike ya yi ma jam'iyyar PDP da yau yake samun turjiya akan maganan a canza ciyama. Saboda dalili kuwa, a wannan lokacin da ya cire Secondus, an rushe duka executive din, sai ya zagaya yana zuwa state inda babu gwamnan PDP, yake kafa structures don ya samu delegate. Ka gane ai? Ya ci zaɓen primaries. Bai samu ba, sai a faɗaɗa.
Na'am, to raka dai ina ganin da magana na za mu kawo ƙarshen lokaci saboda lokaci ya riga ma ƙure gaba ɗaya.
Wanda Na Kontagora da ya ce ka bashi namba, ka bashi namba.
To za a bashi insha Allah rabbi.
Shi ma a faɗaɗa.
A bashi namba.
Mu je mu faɗaɗa ta can.
Saboda godiya. Masu kallon mu duka duka, a nan za mu da sa'aya a cikin shirin namu na yau. Kun dai ji yanda tattauna namu ta kasance tare da wato Alhaji Habib Muhammad Gajo, wanda yake masani ne akan harkokin wato a siyasa tare da kuma fashin baki da sharhi akan al'amuran yau da kullum. Kun ji yanda muka ɗauki tsawon lokaci, kuma a haka za mu dasa aya, sai kuma wato wani satin idan mai kowa idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na jagoranci shirin, sai kuma waɗanda suka lura mana da sautin akwai Emino, sai kuma wanda ta lura mana da hoto wato a Maryam. Da haka nake mana fatan mu tara da ku a wani satin idan mai kowa mai komai ya kai mu da misalin ƙarfe 1 domin ganin wani sabon shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.